Domin gabatar da exactly irin wannan banner, za mu je ga buɗe Pixel Lab na kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun buɗe Pixel Lab, zai buƙaci da mu dawo da aikin da muka yi na baya. Za mu taɓa cancel, sai mu taɓa wato A domin goge wannan rubutun kamar yadda muke gani a nan. Daga nan zan yi importing wato asalin shi hoton da na fidda samfuri ko muka fidda samfuri akan thumbnail na wannan bidiyon. Hoton na samo shi a shafin Facebook ne na Aminu Alan Waƙa. So domin mu yi exactly irin shi, zan yi importing na shi wannan hoton in kawo shi cikin Pixel Lab ɗina, sai mu kwaikwaye shi ya zama cewa mun iya design ɗin shi ta yadda mutum in ba wai ya lura sosai ba zai iya gane cewa hoton ba iri ɗaya ba ne ba. Misali, ga wannan shine asalin hoton da na ɗauko a shi shafin Aminu bin Alan Waƙa. So abin da za mu fara yi shine, na farko za mu ɗauki guda ɗaya wanda za mu yi, imma wannan ko wannan, dukkan wanda muka ɗauka dai muna iya yin design ɗin shi exactly irin shi. Abin da za mu lura da shi shine, bayan mun yi selecting, to wato size ɗin da suka aiki shi na banner ya kasance ya fi tsayi sama da faɗi, I mean ya fi tsayi ko ya fi faɗi sama da tsayi. So za mu fara canza design ko kuma za mu fara canza background size ɗinmu ta hanyar taɓa wannan dash dash ɗin, sai mu taɓa image size kamar yadda yake a nan. So daga nan akwai width da height. Abin da za mu yi shine za mu rage size na height kamar yadda yake a nan wajen. Zan mai da shi 800. Bari mu goge wannan 12 ɗin, sai mu mai da shi 800, wanda shine za mu ga size ɗin ya ragu kamar yadda muke gani a nan wajen. So tunda ya kasance mun wannan ɗin shi, abin da za mu yi yanzu, bari in ɗauka wannan hoton nashi na farko. Background ɗin shi ya kasance kaman wato kaman mai zance na ruwan hoda hoda. So abin da za mu yi, za mu zo daga nan za mu canza background ɗin mu ma. Daga nan wajen za mu taɓa color, za mu yi selecting color, za mu taɓa wannan plus ɗin, za mu taɓa wannan abun, za mu taɓa hoton gashi a nan wajen. So za mu yi importing ko kuma za mu yi selecting kalar da muke so mu yi, ga kusan irin kalar da yake jikin wannan background na wannan hoton da muke so mu yi aiki da shi. Bayan na gama, zan zo daga nan zan taɓa wannan good ɗin, zan taɓa OK, wanda shine zai canza mun kalan ya dawo exactly kamar irin wannan. Ko da bai kasance exactly irin sa ba dai, to yayi kamanceceniya matuƙa da shi wannan background ɗin na wannan. So bayan kammalawa da wannan, abu na gaba, bari na yi zooming ɗin hoton sosai yadda za mu gan shi. Sai mu so okay. So abu na gaba da za mu yi shine za mu fara yin rubutu ko kuma za mu iya importing na hoton da za mu sa hoton. Banda hoton shi wannan Aminuddin Alan Waƙa, so amma akwai hoton wani basarake, so zan iya amfani da shi a mazauninsa. So abin da za mu yi na farko shine zan yi importing na shi wannan hoton ta hanyar taɓa wannan abun, sai kuma in taɓa import. Daga nan zai kai ni gallery na kan wayana, sai in ɗauko ko kuma in duba inda folder wannan hoton da zan sa na basaraken yake, sai in sa shi. So kuma kuna iya ɗaukowa wani hoto a madadin wannan hoton Aminuddin Alan Waƙa, sai mu kwatanta ko kuma mu yi samfurin irin shi. So daga nan ga wannan hoton. So zan yi juya shi haka, sai in taɓa good, wanda shine zai yi min importing ɗin shi kamar yadda muke gani. So abin da zan yi na farko, zan rage size ɗin shi hoton ya zama ɗan ƙarami kaɗan haka. Bari in bar shi zuwa 50. So 50, sai in dawo da shi ƙasa haka. To daga nan zan taɓa wannan abun, zan sa mashi kwaɗo, sai in wannan ɗin shi. So abun da za mu yi still shine a yanzu mun sa hoto. So daga nan wajen akwai wannan ɗan design ɗin wanda aka rubuta Dr. Aminu Abubakar Ala. So shi ma za mu fidda shi, bari mu yi design ɗin shi. Zan taɓa shapes kamar yadda yake a nan wajen ma na taɓa shapes, zan kawo wannan abun, zan bar shi haka. So zan zo daga nan zan duba color, zan taɓa wannan plus ɗin. Daga nan zan taɓa wannan abun, zan yi selecting na shi wannan wato hoton da na kawo na Aminuddin Alan Waƙa. So zan yi selecting na kalan gashi a nan wajen, sai in taɓa good, sai in taɓa OK, wanda shine zai canza mun kalar kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan ya kammala sai in taɓa OK. So still zan zo daga ƙasan nan akwai ɗan wani style da aka fitar a jikin shi gun kamar yadda muke gani. So shi ma domin fidda wannan abun zan zo ne zan taɓa, sorry, bari in duba. Zan taɓa shapes, ga shapes a nan. Zan Wato zan matse shi ya zama ya fita siriri kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan ɗan expand ɗin shi kaɗan. Shi ma zan zo daga nan zan duba exactly irin kalar da aka aiki da shi gashi a nan wajen. Zan taɓa plus, zan taɓa wannan abun. So zan taɓa hoton. To kalan da aka yi aiki na wannan ɗan circle ɗin daidai yake da kalan background ɗin kamar yadda muke gani. So zan taɓa background ɗin, sai in taɓa good kamar yadda muke gani, sai in taɓa OK. So zan yi moving na wannan abun kawo shi cikin shi haka. So ina iya rage faɗin shi, yawwa. So ko kuma in ɗan ƙara faɗin kaɗan, whatever dai abun da na ga dama. So bayan na kammala, zan zo daga nan zan taɓa OK. Sorry, yayi girma da yawa, so ina iya rage shi haka. Bayan na gama, zan zo daga nan shi ma zan samu shi kwaɗo. So sai kuma abu na gaba, akwai wannan ɗan circle ɗin. Wannan abun kuma hoto ne na wato irin masu busa sarewa na gidan sarki. Shi kuma hoton dole sai dai in ba mu link ɗin shi a wajen comment da description na wannan bidiyon, saboda bari in ɗauko shi. Zan sa link ɗin shi, kuna iya ɗaukowa. Bari in ɗauko a kan wayana. So zan yi importing, zan duba gallery na kan wayana, shi ma zan ɗauko shi in duba shi. So ga hoton a nan wajen. So zan select, zan ɗan rage size ɗin shi haka kaɗan, sai in taɓa good. So shi ma daga nan zan rage girman shi, zan mai da shi ya zama ɗan ƙarami. So yauwa, ina iya barin shi haka, ina iya ƙara girmansa. So abin da za mu lura daga nan, a jikin nan wajen sun yi amfani da wani circle, wato wanda shi wannan ɗin ya kasance a ciki. To domin yin wannan circle ɗin, za mu taɓa shapes kamar yadda yake a nan, za mu taɓa mu selecting circle kamar yadda yake a nan. To bayan mun gama, za mu taɓa OK. So zan rage size ɗin shi. Abun da za mu yi shine zan dubo kalan da aka yi aiki da shi ne circle ɗin nan. Wannan circle ɗin ina kamar ma hoto ne, so amma muna iya sa wannan circle ɗin a madadinsa. So bayan na yi selecting nashi, sai yanzu daga nan sai na wato sai na enable color kamar yadda yake a nan, sai na kunna ta. Daga nan akwai kalan, kusan kalan jikin circle ɗin yayi kusan kamanceceniya da wannan. So zan yi enable wannan a madadinsa. So bayan na yi enable ɗinta, still zan yi copying ɗin shi, ko zan yi copying ɗin shi, copying na wannan shape ɗin kenan. Zan yi copying ɗin shi. Bayan na yi copying ɗin shi, zan zo daga nan edit, zan taɓa edit kamar yadda yake a nan. So daga nan akwai opacity, zan kama opacity, zan mai da shi 0. Daga nan zan duba ƙasa akwai stroke, zan sa stroke zuwa 3. So sai daga ƙasa nan zan sa kala, zan sa mishi kalan background kamar circle ɗin nan kenan. So bayan na samu shi, zan yi OK. Sorry, kalan ba ta hau ba. So ga kalan a nan, zan yi selecting ɗinta. Bayan na gama, zan taɓa OK. OK, na yi enable na color ne, shi yasa kalan ba ta hawa. Zan zo daga nan zan canza kalan zuwa haka. So bayan na kammala, zan janyo wannan abun ƙasa, wannan zan mai da shi sama. Zan janyo wannan ya dawo ƙasa kamar haka. Zan rage size ɗin wannan, zan zo zan daidaita shi da nan wajen. So amma ya ɗan ɓuya a jikin abun. So muna iya barin shi kamar haka, muna iya barin shi kamar haka. Na zuwa bari in taɓa wannan na moving ɗin shi. So muna iya barin shi haka wannan circle ɗin. Abin da za mu lura da shi shine wannan abin da suka aiki da shi hoto ne, ba zai yiwu mu yi exactly irin shi ba har sai idan mun samu hoton. So amma dai muna iya kwatantawa. Ban so abin ya ci mana lokaci, amma da ba don haka ba za mu iya yin wani dabara, sai mu sa shi sai ya zama kamar shi, kamar irin wancan ɗin ne. So wannan hoton yana bayan wannan abun. Za mu zo mu duba daga nan akwai to front, za mu taɓa to front, wanda shine zai dawo da shi gabansa kamar yadda muke gani a nan wajen. So idan mun ga dama muna iya barin shi haka, shi hoton wannan mai hura algaita. Idan mun so kuma muna iya canza kalan shi. Mun so za mu zo mu duba color kamar yadda yake a nan, sai mu taɓa color, sai mu enable ɗinta.
So sai mu selecting exactly irin kalar da suka yi kamar yadda muke gani a nan wajen, gashi kalan ta fita. So amma hoton ba zai fita sosai yayi kyau ba. Saboda haka ba amfanin mu kunna mu mai da shi wannan ɗin shi, za mu bar shi a haka kawai. So bayan mun kammala da wannan hoton, so za mu zo mu sai kuma akwai rubututtuka da aka yi. Misali daga sama an rubuta Mai Martaba Sultan Gobir. So za mu rubuta wannan. Amma kafin rubuta wannan sai mu zo daga nan sai mu taɓa wannan aikin da muka yi, mun sa musu kwaɗo gudun kada mu taɓa su bisa kuskure su goce. So bayan mun kammala sai mu zo mu daga nan sai mu rubuta wannan Mai Martaba Sarkin Sultan ɗin. So za mu taɓa nan, za mu je mu taɓa A, za mu taɓa text, sai mu yi rubutun, sai mu rubuta abin da yake ciki. So ina ga haka ne rubutun da yake jikin shi ne bana manta. To ok, haka ne. To bayan mun kammala da wannan Sultan Gobir, ok, babu off. Za mu daidaita shi zuwa sama. Za mu zo mu duba AB, wato font kenan. Za mu yi selecting rubutu da zai zo ya kamanceceniya da shi wannan rubutun. So muna iya dubawa a natse domin mu samu wanda zai yi matching da shi rubutun. So wannan bai daidai da shi ba. Ok, na zuwa. So rubutun za mu canza shi gaba ɗaya zuwa capital letter. So bayan mun canza shi za mu taɓa OK. Still dai to zan bar wannan font ɗin. Kuna da dama ko kuma Gobir ko ne ba biyu ba. So zan bar wannan rubutun. Kuna iya daman duba wasu rubututtuka wanda za su zo daidai da shi wannan rubutun. Ban so bidiyon ya ja mana lokaci yasa zan bar rubutun haka. So bayan na gama zan zo daga nan taɓa B, wato style, zan samu shi font wanda shine wato kaurinsa zai ɗan fita. Still wannan rubutun ya ɗan karkace, zan zo daga nan zan samu shi wannan I ɗin, wanda shine ɗan karkatar da rubutun. So bayan mun kammala da wannan size ɗin rubutun zan rage shi domin akwai rubutun da za mu sa a ƙasansa. Zan bar shi zuwa 35. So daga nan zan zo zan duba akwai spacing kamar yadda yake a nan, zan enable spaces, zan sa shi zuwa 5 ko mu sai sama da haka. Yanda dai rubutun zai fita kamar yadda nasu yake. So bayan mun kammala da wannan zan daidaita shi haka. So abu na gaba shine Abdu Bala Marafa. So za mu rubuta wannan Abdu Bala Marafan ta hanyar taɓa text kuma yin editing, sai mu rubuta Abdu Marafa. So bayan mun kammala za mu taɓa OK. Sorry. Ok, sorry, Audu Bala Marafa ne a shi. Za mu taɓa OK. So za mu zo nan, shi ma za mu zo za mu duba AB font, za mu canja rubutun ya dawo exactly irin wannan ta hanyar duba a sai wannan Mimi font ɗin na tsammani shine zai zo daidai da rubutun. So wannan za mu sa shi wannan kenan. So za mu ok, yawwa. So za mu ɗan faɗaɗa ko kuma za mu rage wannan spacing na wannan Mai Martaba ɗin, za mu rage spacing ɗin shi. Za mu bar shi zuwa 5. So yawwa, nan ɗan matso da shi haka. Wannan kuma za mu samu spacing shi ma zuwa 5 ɗin. Sai ya zama yawwa. To muna iya barin shi a haka, muna iya yin duk abin da muka ga dama dai muna yi. So daga nan akwai wani rubutu Magajin Bawa Jangwarzo. So shi ma za mu zo za mu rubuta wannan rubutun, an rubuta shi da ja in bracket. So za mu zo mu za mu yi typing ɗin shi. Me aka ce? Magajin Sawa.
To za mu rubuta dai abin da ido na ya gani zan rubuta. Open bracket. So bayan mun kammala, sorry, bayan mun kammala za mu taɓa OK. Za mu dawo da shi ƙasa kamar yadda yake a nan. So za mu rage girman rubutun sosai, za mu rage shi sosai yadda muke gani. Na bar shi 25, so muna iya barin shi a ƙasa da haka. So sai mu canza kalan shi. Exactly na ga kalan ja ne, to za mu sa shi ya dawo ja ko ja ba ko ja haka, duk wanda muka sa dai. So wannan mun gama da tsarin nan. Akwai wani rubutu yana gayyata, so shi ma yana gayyatan, za mu typing ɗin shi. Za mu taɓa OK. So za mu dawo da shi nan. Shi wannan gayyatan shi ma za mu bai da rubutun ya zama ɗan ƙarami. Muna iya sa shi yawwa yawwa. So muna iya barin shi haka. Shi ma za mu zo mu za mu duba wato B, za mu sa mashi wannan style ɗin. Ok, su wannan yana gayyatan sun yi shi da small letter. So za mu dawo wajen rubutu, za mu taɓa wannan, za mu taɓa wannan T ɗin, shine zai dawo da rubutun dukkanin su ƙananu. So bayan mun kammala, sorry, Y ne a wajen. So bayan zan daidaita shi ya dawo. So muna iya barin shi haka. So bayan mun kammala da wannan abun, ok, sai wannan ɗan cycle ɗin wanda za a sa wannan abun inviting ɗin. So yanzu abin da za mu yi, za mu yi moving down na wannan abun. Abin da za mu fara yi shine za mu zo daga nan, za mu taɓa wannan abubuwa. Zan taɓa tun daga kan wannan, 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 wannan. Bayan mun yi selecting ɗinsu, zai mu zo mu taɓa wannan abun, zai ba mu option da za mu yi moving ɗinsu kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan yi moving ɗin shi zuwa haka. So bayan na kammala, zan zo daga nan zan fidda wannan abun na abun gayyata. Zan taɓa shapes kamar yadda yake a nan. Zan moving shapes ɗin zuwa haka ɗan ƙarami, sorry, kawo shi haka, expanding ɗin shi. Zan zo daga nan akwai radius, zan samu 5 radius kamar yadda muke gani. So zan taɓa OK. So bayan na taɓa OK, still zan zo ne daga nan zan taɓa A, zan taɓa wannan text ɗin, sai in taɓa edit, an rubuta zuwa, zan rubuta zuwa nima. So bayan an kammala zan taɓa wannan OK ɗin, zan dawo da shi nan wajen. Zan rage size ɗin shi sosai, na ga zan mai da shi 25 shi ma. So bayan na mai da shi 25 ko 20, I mean, na kammala, zan zo zan duba B, zan samu bold. Zan duba daga nan akwai background, zan yi enable na background. Background ɗin zan duba jar kala kamar yadda muke gani a nan, zan samu ja. So bayan na kammala zan zo OK, zan ɗan yi expanding na shi background ɗin. Amma kafin yi expanding ɗin, bari in dawo da rubutun nan. So nan bar shi haka. Kalan da yake ciki ya kasance fari, kalan rubutun kenan. Zan zo in taɓa wannan, zan mai da kalan ya dawo fari. Zan duba white color. So bari in ƙara selecting ɗin shi ta nan. Zan yi expanding ɗin shi ne ta cikin background. Har na taɓa da background, daga nan zan yi expanding ɗin shi to left. Sorry, na yake ne. Yawwa, to ana iya barin shi haka. So muna iya barin shi haka. To sai kuma rubutu da yake nan, naɗin sarauta. So naɗin sarauta yana ƙasan wayannan. So za mu zo nan ɗin shi ma za mu taɓa text, ga text a nan. Za mu rubuta abin da yake ciki. Naɗin sarauta.
Daga nan za mu zo za mu step down ɗin rubutun kamar yadda yake a nan. Bayan mun kammala, sai mu taɓa OK, sai mu dawo da rubutun nan wajen. So za mu duba kalan da za ta yi matching da shi wannan rubutun kamar yadda muke a nan. Kusan ma kalan irin wannan ce. So muna zuwa nan muna taɓa wannan, za mu ga kalan da muka yi aiki da ita a nan. Ko kuma muna iya taɓa wannan plus ɗin, sai mu taɓa wannan abun, sai mu taɓa shi hoton, ga kalar rubutun a nan. So sai mu ɗauko ta, sai mu taɓa good. So bayan mun kammala, sai mu taɓa OK, ga rubutun a nan wajen. So bayan mun sa wannan, sai mu zo daga nan mu duba AB font, sai mu yi selecting wani rubutu wanda zai zama kusan irin wannan ta hanyar taɓa AB font ɗin. So sai mu duba a natse, sai mu gano rubutun da za mu sa wanda zai yi daidai ko ya zo shigen wannan ɗin. So muna iya dubawa. Ok, sorry, na yi kuskure a rubutun ma. To muna iya dubawa da rubutun da zai yi daidai da wannan. In mun ga dama muna iya barin shi wannan, mun ga dama muna iya canzawa saboda kar bidiyon ya ja lokaci sosai. Bayan mun kammala, sai mu taɓa align center. Wani abu da ya kamata mu fahimta shine rubutun naɗin nan ya fi na sarauta girma. Saboda haka yana nuna cewa rubutun ba a tare aka yi su ba, kowanne daban-daban ne. Wato sarauta daban, naɗi daban. So idan muna so mu yi exactly irin wannan, muna iya yi, sai mu cire iya sarautar, mu bar iya naɗin, sai mu sa shi ya zama babba. So ban so ya ja mana lokaci ne, zan bar shi haka. Sai mu zo daga nan akwai align, sai mu taɓa wannan center, sai mu taɓa good, sai mu kawo shi sama. So daga nan akwai line space, za mu yi enable ɗin shi, za mu rage shi wanda zai dawo kamar yadda muke gani a nan. So zuwa 25 ya kamata mu bar shi. Ok, sorry, 25 kamar yadda yake a nan. So zan dawo da wannan rubutun ƙasa kamar yadda yake a nan wajen haka. So muna iya barin shi haka. So wannan abun gayyatan zuwa ɗin nan zan ɗan yi sama da shi ta hanyar taɓa wannan abun. Zan taɓa wannan, daga nan zan yi selecting wannan da wannan. Zan zo daga nan zan yi selecting wannan abun, zan yi moving ɗin shi zuwa sama kaɗan kamar yadda muke gani. So ina iya barin shi haka, sai in dawo, sai in ɗan ja rubutun zuwa sama. So bayan na kammala da wannan, sorry. So bayan mun kammala da wannan, sai abu na gaba shine yau wannan rubutun da yake cikin nan wajen, Dr. Aminu Ladan Abubakar. So shi hanya mafi sauƙi muna iya yin copy na wannan rubutun, tunda duk rubutun kusan duk iri ɗaya ne. Ga font ɗin da aka aiki da shi, za mu yi copy wannan. Mun yi copy wannan, sai mu rubuta. Daga nan zan zo zan duba AB na gaba sama, zan taɓa wannan abun, in ma an samar bold sai ya fita. So zan, ko da yake rubutun ba iri ɗaya ba ne ba gaskiya. So muna iya rubutawa dai, bari na rubuta Dr. Aminu. So bayan mun kammala za mu taɓa OK. Dr. Aminu Ladan. Ok, akwai sauran abun da na tsallake. To zan zo daga nan zan duba wani size na rubutu wanda zai daidai da wannan rubutun nasu a nan wajen. Akwai rubututtuka da yawa, so na san za mu iya samun wani wanda ya exactly irin shi. To ban so mu ja lokaci na sosai, muna iya selecting kowane guda ɗaya, in yayi mana kawai sai mu bar shi a matsayin wanda za mu yi aiki da shi. In ka ga dama kana iya nutsuwa ka zaɓo wanda za ka ga yayi matching da shi wanda suka yi ɗin. So zan bar wannan a matsayin wannan yayi wala-wala da yawa. So bari in nemo wani. So ni zan bar wannan. So daga nan zan zo ni akwai align, zan taɓa center kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun kammala da shi, zan samar kala. Ga kalo a nan, zan sa mashi farin kala. So sun yi amfani da shadow a rubutun, so zan duba shadow a nan zan yi enable ɗin shi. So daga nan zan zo ni wannan offset ɗin, Zan sa shi zuwa, at least zan sa shi zuwa 5. So wannan ma zan yi enable ɗin shi zuwa 5 kamar yadda muke gani, ko 6, 5 dai at least. So bayan mun kammala da wannan, shine zai ɗan fidda shadow kaɗan. Wannan ba kowa ne zai gane ba har sai ka lura. So bayan mun kammala da wannan rubutun, so akwai rubutu a nan ƙasan wannan. So kuskuren da na yi shine na yi selecting banner 'yar ƙarama, ta yanda dama ban san actual size ɗin wannan abun ba. So da ya kamata a ce na yi selecting size ɗin daidai da nasu. So amma dai duk da haka ba zai gagara ba. Misali za mu iya rage wannan shapes ɗin, mu rage shi zama kaɗan, sai mu rage wannan rubutun, sai mu yi rubutun a ƙasa. So ni zan bar bidiyon a haka saboda na san ya ja lokaci. Kuna iya tsayawa ku nutsu sosai sai ku gyara abun daidai da kuke so. Wannan abun yanzu zan yi moving ɗin shi zuwa sama wanda zai fito da shi. Zan taɓa wannan abun kamar yadda muke gani. Zan iya moving ɗin shi zuwa sama. So zan rage size ɗinsa. So zan dawo, yauwa, to yanzu bari in cire musu kwaɗo sai moving ɗinsu a hankali. So duk da haka dai bari fita yadda nake so ba, amma bari na yi wani abu. Zan rage size na shi wannan. Sorry. Zan ɗan yi moving ɗin shi. In fact, bari in cire mishi kwaɗon nan. So wannan ma akwai kwaɗo. Shi wannan da yake yana da problem, zan yi amfani da So muna iya barin shi haka. Daga baya in ka samu time ko in kun samu lokaci, kuna iya shirya sauran abubuwan da suka rage wanda ba mu yi aiki da su ba. Amma dai iya abubuwa wanda suka zama main mun riga da mun gabatar da su, duk sauran ba za su ba mu wahala ba matuƙar mun ga yadda muka yi wa'annan abubuwan kamar yadda muke gani a nan wajen. So a nan za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, ana iya tambaya na a wajen comment box. In Allah ya ƙaddara ina da amsa, zan faɗi ba abun. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. A nan za mu dakata sai a wani tutorial insha Allah.